Allah ya tsine wanda ya fasa tallata Tinubu, 'yan Arewa sun fusata. Yafewa tubabbun Boko Haram ya jawo rikici. Ana ta cece-kuce tun bayan da Rarara ya bayyana wata sabuwar tafiya a masana'antar Kannywood, inda ya ce 'yan Kannywood 1,000, mutum 1,000 suna goyon bayan gwamnatin Tinubu ya tazarce. To a halin yanzu dai 'yan TikTok da 'yan social media sun fito sun yi alawadai da wannan abin da Rarara ya yi. Ganin halin da ake ciki a Najeriya da matsin lamba da abubuwa da suka ƙara lalacewa. A halin yanzu dai an ƙara tabbatar da cewa fa akwai matsala, domin kuwa matsaloli sun ƙara faruwa, rashin tsaro da kuma rashin abinci, rashin aikin yi da komai ma ya ƙara taɓarɓarewa. Wanda hakan ne fa 'yan TikTok suka ce to fa Allah ya tsine wanda ya fasa tallata Tinubu, su dai ba za su yi ba kuma sai sun kada shi. Wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce a social media. To masu sauraro, ga dai ganin ku gane wa idonku.
Allah ya tsine wa duk wanda ya fasa tallata Tinubu, wato zaɓen 2027. Shege ka fasa tsakanin mu da ku. Maganar gaskiya kenan, faranti babu bai. Na ji ta wata tana cewa wai bakin rai bakin fama. To dan Allah dan Annabi, idan kin cika yar halak, idan kin cika yar halak, I challenge you, ki ɗauki speaker da microphone, ki shiga tsakiyar kasuwa, ki je ki tallata mana Tinubu. Ki je ki tallata wa 'yan arewa Tinubu. Dan girman Allah, shege ka fasa tsakanin mu da ku. Maganar gaskiya kenan. Na ma kasa hakura na je gida na kunna light ma, a haka zan muku magana, saboda kyamara bai fi kyamara ba, magana bai fi magana ba, influence bai fi influence ba. Yadda ku kabe kyamara ku yi magana, haka mu za mu kabe kyamara mu yi magana. Maganar gaskiya kenan, shege ka fasa tsakanin mu da ku. Fi sabilillahi da kam. Wato rashin kunya da irin tsaurin idon na ba kowa ya iya fa. Wallahi kowa ya iya. Yawa riga ce kowa zai iya cirewa ya saka duk wanda ya ga dama. Tunda ku baku da kishin kanku, baku kishin al'umman ku, abin da kuka sani shine interest naku. To dan girman Allah, shege ka fasa tsakanin mu da ku. Na rantsa da Allah tsira duk wanda ya fasa. Mu je, Allah Ubangiji ya kai mu rai da lafiya. A'a, ku fara dan Allah dan Annabi mu gani. Fa tambayar da aka mai dinga zara muzurai yawa, ya dinga wani kame kame, yana wani tauna cingam kamar wata cika, kamar da kuke gani yawa, ku saurara.
An gama kamfen ɗin siyasa da ku. Dan lokaci kaɗan sai aka ji ka ɗauke wuta, babu kai babu labarin ka, musamman a hannun ɗinka na social media. Baka taɓa wallafa wani abu wanda na ci gaba ne wa Bola Ahmed Asiwaju ba, me matsalar?
A'a, ba ka ganin dai farki na ne.
Kana sawa?
A bai ma kuwa.
To menene ci gaban da Bola Ahmed Asiwaju ya ka daga lokacin zuwa yanzu?
Ai suna nan da yawa, ba sai na bayyana a nan.
Wai da buƙata a ji koda guda biyu ne daga gare ka.
Ai duk mutanen da suke gani ai suna yi. Duk mutanen da suke kallon, inda suna kallon shi suna kallon abin da
Matsayin ka na ɗan takara, da gaske kuna son ci gaban al'umma?
Insha Allah.
Lawan Ahmad, ga mu a gurin taro wanda shugaban ƙasar mu Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya haɗa. Menene makasudin wannan taro?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Makasudin wannan taro, a kamar yadda kowa ya sani, a taro ne na APC wanda ya haɗa tun daga sama har ƙasa insha Allah, da kuma initiative sosai wanda yake a cikin wannan taron in Allah ya yarda, wanda in Allah ya yarda.
Allahu Akbar, kamar da yadda kuka ji, wannan is a straight question na faɗa muku. Shi yasa nake faɗa muku ba, wallahi ba yanda za a yi a wannan karan ba wanda za su tallata Tinubu ba, wallahi ba musu kallon gingima gingima makaryata ba, irin certified wani irin marasa kunyan nan ba. Maganar gaskiya kenan. Yanzu gudu da girman sa fi sabila da mutunci shi da darajar shi, a da ana kallon sa. Amma ko da ke ni dawa tun da ba wani kallon mutuncin su nake ba. Maganar gaskiya kenan, kawai dai ana sha'ani ne yawwa. Amma fi sabilillah da kai wannan da wani da me kama tsakani da Allah da kam. To Allah dai Ubangiji sa mu race. Ko me ra'ayin ku comment section. Idan fa maye ya ci ɗa ya manta, uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Maganar gaskiyan kenan a faranti babu ɓoye. Lokacin da wasu al'umma, wasu mutanen suke tagging naku, suke dragging naku, suke calling attention naku cewa me yasa ko kuma me yasa ba ku fito kun faɗi, kun isar me yake kun voicing out na problem da yake addaban mutane, na insecurity, na kidnapping da ake, na sace-sace da ake na al'umma ba. Yawwa, kuka shiru, kuka biris kaman ba abu da kuke kallo, duk da cewa ni na riga na san daman ba wani amfani da za ku yi. Yawwa, wasu mutane suke kallon ku kaman kuna da wani amfani da already mun riga mun san ba wani amfani da za ku yi. Kuka yi biris, kuka yi kunnen uwar shegu da mutane. Yawwa, wato daman ni na riga na san akwai ranar kin dillanci, kuma ga Allah ya riga ya kawo mana ranar. Maganar gaskiya kenan a faranti babu bai. Yawwa, wato sai yanzu ne kuka san da cewa akwai al'umman za ku fito ku je karɓo kwangilan tallata wato Tinubu, ku zo ku tallata al'umma, ku zo ku nuna wa mutan al'umma wato fa'idan wannan gwamnatin ko. To in fi sabilillahi daga idan shege ka fasa ma dai tsakanin mu da ku, dan Allah ku yi. Yawwa, dan Allah ku yi. Duk da cewa ni abin da ya bani mamaki ma shine wannan tare gayyan tsiyar nan gaba da ina mai tabbatar muku, duk da cewa ba duka ba, yawa yawancin su a nan wurin, ina mai tabbatar muku na fi su influence. Wallahi na fi su influence. Idan ba ku yadda ba, ku tambayan comment section. Da ni da yawancin su kusan gaba ɗayan su ma, banda wasu, duk da ba duka na kallon su ba. Dan Allah, da ni da su waye fi wani influence? Waye fi wani influence? Da Allah ku rubuta musu a comment section. Saboda haka ba abin da za su iya yi, yawa, ba abin da za ku yi, saboda ba ku da amfani a idonmu, ba ku da mutunci a idonmu. Yawwa, mun riga mun watsar da ku, mun fita lamarin ku. Yawwa, da kuna nan da ba ku nan duk ɗaya ne.
Allah dai Ubangiji sa mu dace. Yawa, dama akwai wani abin da aka ce, idan aka ce maka je ka ka gani, duk wanda ya ba su tallafa, kamar wanda aka ce maka je ka ka gani ne, yawa, za to da irin su za ku haɗu, saboda me? Ba abin da za su taɓa maka, kawai za su karɓa kuɗin ka ne su ci. Allah dai Ubangiji sa mu dace, amin ya rabbal alamin. Saboda me? An riga an yi walƙiya mun ganku. Kai, duniya akwai daɗi. Allah dai Ubangiji sa mu dace, yawa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine yafe wa tubabbun Boko Haram ya jawo rikici. A halin yanzu dai Aminu J Town ya nuna ɓacin ransa ganin yadda aka yafe wa wasu tubabbun 'yan Boko Haram zunubansu a Najeriya. Tubabbun 'yan Boko Haram dai gwamnati ta yafe musu zunubansu na saka bama-bamai da kakkashe mutane da sace-sace da abubuwan da suka yi a baya. Wanda hakan ne fa ya sa al'umma suka ce to fa lalle in har wanda ya kashe maka wani naka za a zo bayan wasu shekaru a ce an yafe mishi, to fa babu amfanin bin dokan da kake. Wanda Aminu J Town dai shi ma ya fito ya faɗi cewa gaskiya gwamnati tana yin kuskure babba na yafe waɗannan tubabbu. Wanda hakan ne fa ya kamata a ƙara ganewa da kuma fahimtar akwai matsala. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wato akwai wani abu da ake aiwatarwa a gwamnatin Najeriya wanda kai tsaye idan ka jefa wa gwamnati kalubalen cewa tana da hannu a ta'addancin da ake a Najeriya, wallahi tallahi baka yi laifi ba. Amma fa ban ce ba. Jama'a, an yafe wa 'yan ta'adda ƙwaya 700 laifin da suka yi, gwamnatin Najeriya ta yafe musu laifinsu su 700. Amma fa Abba Kyari yana neman shekara 5 a gidan yari. Kar ku ji kwanaki an fito ana ta bidiyo wai gwai kotu ta wanke Abba Kyari, kotu ta wanke Abba Kyari. Har yanzu da nake muku magana, Abba Kyari na gidan yarin Kuje a nan Abuja a ɗaure, ba a sake shi ya dawo cikin iyalansa ba. Matsayin shi na wanda ya ba wa ƙasar shi gudunmawa, ya ba da rayuwar shi domin ƙasar shi, ya ba da rayuwar shi domin kare al'umma da dukiyarsu. Abba Kyari shine dodon 'yan ta'addan Najeriya, amma Abba Kyari an kama shi yau tsawon shekara 5 yana gidan yari an ajiye shi. 'Yan ta'addan da Abba Kyari yake yaƙi da su, su kuma an ɗauko su an ce an yafe musu, har ana tara su ana ba su kuɗi da riguna, ana musu nasiha su koma cikin al'umma su ci gaba da rayuwa. A inda shi kuma Abba Kyari da ya tsaya tsayin daka domin kare rayuwa, domin kawo ƙarshen wayannan ta'addan, an kama shi an je an ajiye shi. Jama'a, ku tsaya ku yi nazari fa. Abba Kyari fa shi yake faɗa da wayannan 'yan ta'addan, shine dodon su, shi suke tsoro, amma an kama shi an je an ajiye su, yana gidan yari har yau da nake muku magana, yanzu da nake muku wannan bidiyon. Amma kuma su 'yan ta'addan ga sunan gwamnati na kamo su tana cewa ta yafe musu tafi gida. Idan kuma muka ce muna jefa kalubalen cewa wannan gwamnatin da hannunta ake wannan ta'addancin, sai a zo a kama ka a ce ka kawo ba'asi, bayan babu wata hujja ko dalilin da zan iya kawowa. Ban ce gwamnati na da hannu ba, bare wani dan tsiran ne yanzu ya kama ni ya ce in faɗa. Ko ka kama ni ba abin da zan iya gaya maka. Ko ka kama ni ba abin da zan iya gaya maka, ƙarya nake yi. Amma akwai alamu da muke gani na cewa wannan rainin wayan ya isa haka. Kun kulla Abba Kyari shekara 4 zuwa 5 a gidan yari, kun kamo 'yan ta'adda kun ce su su je kun yafe musu. Shi laifin gindin uwarku ya muku da ba za ku ce kun yafe masa ku sake shi ba? Shi uwarku ya kashe? Laifin mai wannan mutumin ya muku? Kwanan nan kun ji an ce an yafe masa, ai wai Abba Kyari an yi free. Kotunan da aka kai shi ne, kotu ɗaya ta gama bincikenta ta gane bai da laifi, zalunta shi aka yi. Amma akwai kotun da har yau bata sake shi ba, yana nan a gidan yari a zaune. Amma 'yan ta'adda an ce su koma cikin iyalansu, cikin al'umma, su ci gaba da rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata rainin wayon, wata iskancin sai Najeriya. Na rantse maka da Allah malam,